Na biyu zai dora. Bankin Raya a Ƙasashen Afirka AfDB ya bayyana fargabarsa a game da yiwuwar tashin tarzoma a Najeriya da wasu ƙasashen Afirka a sakamakon tsananin talauci da tsadar rayuwa da ke ci gaba da ƙaruwa kusan kowace rana. Bankin ya sanya ƙasashen Najeriya, Ethiopia, Angola da Kenya cikin waɗanda ke kan gaba da haɗarin tashin rikici saboda tsadar rayuwa da tsananin talauci da talakawa ke fama da shi. AfDB ɗin ya ba da wannan gargaɗi ne a yayin taron sa na bibiyar tattalin arzikin ƙasashe, wanda ya mayar da hankali kan yadda 2024 za ta kasance. 'Yan Najeriya a jihohin Legas, Kano, Niger da wasu ɓangarori tuni suka gudanar da zanga-zanga a game da tsadar rayuwa, sai dai babu alamun gwamnati tana ɗaukar wasu matakan kawo ƙarshen wannan matsala. Ana dai ɗora alhakin kaso 80 cikin 100 na tsadar rayuwar da 'yan Najeriya ke fuskanta kan matakin cire tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi ba tare da samar da tsarin da zai sauƙaƙa wa talakawa ba. Shugabannin ƙasashen Afirka sun yi Allah wadai da hare-haren da Isra'ila ke kaddamarwa kan Gaza da sunan kare kai, yayin da suka buƙaci ƙasar ta dakatar da barin wutar da take yi ba tare da ɓata lokaci ba. Musa Faki Muhammad, shugaban majalisar gudanarwar ƙungiyar, ya ce wannan lugudan wuta babu abin da ke cikinsa illa cin zali da cin zarafi, kuma lokaci yayi da duniya za ta mayar da Isra'ila cikin hayyacinta. Kalaman na Faki na zuwa ne bayan doguwar makala da Firaministan Falastinu Muhammad Shtayyeh ya karanta a wajen taron. Shugabannin sun sanar da goyon bayan su ga neman tsagaita wuta da ƙasashen duniya ke yi nan take. Wannan yaƙi na cikin mafiya tashin hankali da duniya ta gani a tarihi. Don haka lokaci yayi da ya kamata a dasa masa aya, a cewar Musa Faki Muhammad. A nasa ɓangaren, Azali Assoumani, shugaban ƙungiyar AU mai barin gado, ya yaba wa Afirka ta Kudu kan ƙarar Isra'ila da ta shigar gaban kotun duniya. Duk da cewa hakan bai yi wani tasiri ba, amma tabbas ya nuna yadda ƙasashen Afirka ke adawa da wannan aiki. Bayanai daga ƙasar Libya na cewa dakarun gabar tekun ƙasar sun yi nasarar ceto 'yanci rani sama da 80, yayin da ake ci gaba da neman wasu guda uku bayan da jirgin da suke ciki ya kife da su a tsakiyar tekun Mediterranean. Ƙungiyar likitocin ƙasa da ƙasa ta Doctors Without Borders, wadda dakarunta suka yi haɗin gwiwa da ita wajen ceto mutanen, ta ce an gano mutane 60 cikin daren jiya Asabar, inda kuma aka gano sauran guda 19 da safiyar yau Lahadi. Wasu daga cikin waɗanda aka ceto ɗin sun shaida cewa guguwa ce ta taso cikin daren jiyan, kuma nan take ta kifar da jirgin da suke ciki daidai lokacin da suke hanyar su ta isa Turai. Mutane uku da suka makale cikin ƙaramin jirgin ruwan ne kuma iska ta kaɗa su, lamarin da yasa har yanzu ba a kai ga gano inda suke ba. Manoma a India sun fantsama kan titunan birnin Delhi tare da gudanar da zanga-zangar adawa da tsadar takin zamani da sauran kayan noma da ke barazana ga aikin nasu. Bayanai sun ce manoman sun yi amfani da manyan motocin tarakta wajen tatse hanyoyin shiga da fita birnin na Delhi don an karar da gwamnati game da kokensu. Duk da cewa jami'an 'yan sanda sun yi ta jefa wa manoma hayaki mai sa hawaye, amma hakan bai hana su ci gaba da jerin gwanan ba. Manoman na buƙatar gwamnati ta samar da hanyoyin sauƙaƙa farashin takin zamani da kuma irin shuka tare da tsayar da farashi ba tare da barinsu a hannun 'yan kasuwa ba. Haka kuma manoman suna buƙatar gwamnati ta sake duba tsarin ba su bashi da kuma yadda ake biya, a cewar su tsarin kwata-kwata baya taimakon su. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce babu kowa cikin asibitin Nasir da ke yankin Gaza lokacin da dakarun Isra'ila suka kaddamar da hari a kansa. Dakarun na Isra'ila sun yi ikirarin kaiwa asibitin hari ne bisa hasashen cewa mayaƙan Hamas sun ɓoye wasu daga cikin mutanen da suka yi garkuwa da su a cikinsa. Har yanzu dai dakarun na Isra'ila sun hana kowa shiga asibitin bayan harin, ciki kuwa har da ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya. Isra'ila dai na kare har-haren da take kaiwa kan asibitoci da sansanonin gudun hijira da cewa ta samu bayani kan yadda mayaƙan Hamas ke sansani a gurare ko kuma ɓoye waɗanda suka yi garkuwa da su. Da yake ƙarin bayani a shafinsa na Twitter, shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce asibitin ya dakatar da aikin tun makon jiya a sakamakon ƙarancin wutar lantarki da rashin kayan aiki, don haka akwai hasashen cewa babu kowa a cikinsa. Lafiya ta Ta yi iƙirarin lalata wuraren haƙar ma'adanai ko sarrafa su mallakin mayaƙan Houthi na Yemen har guda 768 a tsakanin ranakun 10 zuwa 16 ga watan Fabrairun da muke ciki. Rahotanni sun ce dakarun KS Relief na Saudiya sun lalata ababe masu fashewa mallakin mayaƙan na Houthi guda 654 tare da ƙwace manyan motocin yaƙi guda 112. Dakarun na Saudiya sun ce mayaƙan Houthi sun kuma binne bama-bamai a wasu yankunan kan iyakar ƙasar Yemen, abin da ke jefa rayuwar fararen hula, musamman mata da ƙananan yara, cikin haɗari. Ƙididdiga ta nuna cewa Saudi Arabia ta lalata wuraren haƙar ma'adanai na mayaƙan Houthi guda 432,606 tun a lokacin da ta fara irin wannan aiki a 2018. Rikice-rikice tsakanin mayaƙan Houthi da dakarun wasu ƙasashe ya tilasta wa mutane sama da miliyan 5 tserewa daga mahallansu a ƙasar ta Yemen.
To masu sauraro, da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.